Hada-hada, kowa na hada-hada. A gidan hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada. A gidan hada-hada. Hada-hada.
Yaya?
Wallahi mama, dama na zo mutuwa ne sai na gan shi a hanya, sai na ce bari in taimaka in kawo shi gida.
Dama kin san shi ne?
An san shi mama, an san shi.
Ikon Allah. Kai Bello, ya aka yi? Me ya faru?
Umma, me idon ki ya gane miki? Eh? Ai yadda kika gani kawai Umma, ba zan ma faɗi wata magana a ce na yi ƙarya ba. Kawai yadda kika gani haka nake. Ki yanke hukuncin duk abin da kika ga kawai ya dace ki yi shi ki shi ne.
Kin ga abin da nake son ki da shi. Ki kama hanya ki tafi gida. Kin ga dai halin da yake ciki. Gobe sai ki dawo. Kafin nan ya samu kansa sai ki yi maganar da zaki. Kin ji ko?
Shikenan.
Idan kin je gida ki gaida iyayen ki.
Kai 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 kai. Kai ta ida. Ki bi sama, bi sama, ayi kawai bi sama.
Kana ji na ko? Ka je ka kwanta gida, an jima zan dawo.
Ke, ki wuce na ce mu tafi kin ji ko?
A gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Kai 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 ke. A, Umma. Umma.
Na'am.
Kayana ne fa, kaya fa.
Wuce ka je ka kwanta.
A'a.
Za ta dawo.
A, Umma ba kyau ƙarya wallahi Allah ba kyau.
Ba ta faɗa maka cewa za ta dawo ba? Ko ba da bakin ta gaya maka cewa za ta dawo ba? Ka wuce mu je na ce.
Ita ta faɗa?
Baka ji ba kai?
Ko kai kika faɗa?
Wuce mu je na ce.
A gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Wuce, wuce, wuce ka shiga ɗaki. Ka wuce na ce.
Baba, Wajiya. Mama ki Wajiya. Mama, mama, ga mama, oh mama, mama. Ya gaji wallahi Allah.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
To,
Kowa
Alhaji ka yi kira na kuma na zo, ya ake ciki?
To, gaskiya ne. Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Abin da ya sa na kirawo ka mai unguwa, ita wannan tafiyar ta kullum ƙara karatowa take yi. Don haka na kirawo ka ga mai sunan baba. Ɗanka ne, ɗana ne. Don haka ko ina nan ko bana nan na san za a ci gaba da yi masa nasiha. Wannan shi ya sa na kirawo ka. Yawwa.
Da baba wannan yar tafiyar taka da ka ɗan ƙara ta ko shekara ɗaya ne ta ƙara.
Kai? To an gaya ma in na je can a zaune nake? Neman kuɗi nake sosai a can in na je, ba wai zama nake ba.
Ai Alhaji wannan yaro ɗana ɗanka ne, haka ɗanka ɗana ne.
Gaskiya ne.
Kuma kai ɗan baba ka kula da kyau, ka ɗauke ni kamar mahaifinka. Duk irin abin da ya zamanto ya taso na daɗi ko na rashin daɗi, ka zo ka same ni gaya mun. Insha Allah zan maganta maka in dai abin da bai fi ƙarfina ba ne. In kuma abin da ya fi ƙarfina ne sai in miƙa shi wajen Ubangiji, sai addu'a da zan ringa maka.
Gaskiya ne.
Kuma duk sanda kai sallan nan kamar in na baka shawara ka ringa masa addu'a, kuma sannan ka kiyaye. Mahaifinka ya bani amana ka ne, kuma ya bani amana da tarbiyyar da zan ci gaba da ɗora ka. Duk abubuwan da ya zama cewa zan wa 'ya'yana wajibi ne in maka. Kana ji na da kyau ko?
Mai sunan baba duk kana ji ko?
Duk ina ji.
To shi
Kuma ka kiyaye, ka yi biyayya, ka kuma in na riƙe amanan mahaifinka, na riƙe amanarka, ni ma ka ɗauki amana ta ka riƙe.
Ka ɗauke ni ni babanka ne.
Gaskiya ne.
Kana ji na ko? Saboda haka ba haufi, Alhaji.
To shikenan.
Zan koma.
To na gode.
Eh, Allah ya kai mu lokaci.
Na gode, na gode.
Allah ya kai mu lokaci.
Sauka lafiya.
Dan baba.
Sauka lafiya.
To, Yawwa.
Ka lafiya. Wurin ba ta nan. Wallahi baba, daman ina da matsalar waya.
To wannan ai ba abin damuwa ba ne. Waya ai za a baka ita. Kan tafi ma zan baka ita ai. Insha Allah. Kar ka samu damuwa. Insha Allah za a baka waya.
Ina godiya.
Wannan ai abu ne mai sauƙi.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada.
Gani na kama kuɗin ban ganka ba, baby. Ah, to ya haƙuri mai farin jini, don Allah ka zo da wuri, ina jiran ka.
A jaji Makkatu. Ya na ganki kin ce kin kawo min kuɗi, kuma na ganki ba wata jaka a tare da ni?
Ai ba sai da jaka ba. A hannu ma ai ana riƙe kuɗi. Wallahi ka gani? Na je na ɗan yi cuku-cuku dai na kawo saboda in sai su.
Nawa ne wannan nan?
A 1000 ne.
Dala 1000 ko 1000?
Karɓa mana.
Gaskiya, magana ta gaskiya, ki haƙuri. Don wallahi tallahi kai na gaskiya ke matsiyaciya ce wa.
Matsiyaciya.
To in banda magana ta tsiya, a baki sati ɗaya kwana ɗaya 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 har bakwai, wai ki je ki kawo 1000.
Na babanmu ne ma na ɗauko.
Ita ma kin ce ta mahaifiyarki ce ko?
Eh.
Sato ta kika kenan.
Ba sato ta ne ba, na babata ce. Saboda in siya soyayyanka na ɗauko dubun nan na kawo.
To in banda baki da hankali, ni za ki siyi soyayya ta da naira 1000? Wai me yasa ba za mu kanmu adalci ba ne? Dube ni, ki duba kayan da ke jikina, wai ki siyi soyayya ta da 1000? Haba da Allah. Ka gaskiya ke kina ma bani mamaki. Irin abubuwan nan na 'yan zamani, kin ga wannan yarinyar na bayan layin ku ba mota aka bata kwanan nan ba? Mota kusan miliyan 8 da wani abu. Kai, in taƙaice miki ma, na rantse da Allah akwai wani aboki na Ahmad DZ da ya ban 1000 kwanaki faɗa maka da shi. Barantana ke da ke so ki siyi soyayya ta.
To yanzu me kake so a yi?
Kawai ni abin da zan baki shawara, ina wannan gayan naki?
Eh.
Shi wanda yake binki kike guduwan nan, dan kwantar da hankalinki ki lallaba shi ya baki miliyan 1.
Miliyan 1?
To wani abu ne miliyan 1? Kwana nawa ake kashe ta? Ki lallaba shi ya baki miliyan 1, kin ga ki kawo min, ni kuma na miki alkawari zan aure.
In ya bani na kawo maka, za ka amshi soyayya ta?
Da Allah malama, ni fa ba na son yawan zance. Da Allah, matsiyaciya kawai.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada.
Allah sosai ko?
A gidan
Gaskiya ne, yayi kyau. Gaskiya ne.
Assalamu alaikum ya sahiba safiya salama sallah samun salfin falan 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 ki fasalin ki fala ido na ya rariyar amarar murmurar masarar marmarin mandawarin da ramar daren dare rediyon da magaran ma za faɗa wurin mu. Wato baiwar Allah, ina ganin ki naje ina tsananin bala'in kuɗin zalama san ki ne yasa na faɗa cakwalkwalin ki akwai ki cikin coci da tilla cokalin cilin cikin zuciyata. Ke ce zuburutu nan zarutu mazararin mazarutu zoben zinariyar zuciyata.
Me haɗin ku da shi wannan fa? Haka muka yi da ke? Haka muka yi da ke?
Haba baby, me na ma?
To amma ai ba haka muka yi da ke ba.
Ke mi zaki da wannan kina gana ba kamar. Ai ai.
Haba baby, menene na mari?
Ya yake nufi? Haka ce? Kai, kai, me haka, me haka? Me haka?
Yo ba haka ba.
Haka za a yi da ke?
Haba baby. Haba baby.
Allah ma dan gafara daga ni zaki da wannan. Yawa ide ba my love ba abin da zai ga miki wallahi.
Ya za a yi baka iya soyayya ba, ga wannan zai sa ni nishaɗi, zai sa ni farin ciki.
Hakin sa na kawo wani abu raina. Wallahi saboda haka yanzu alhamdulillah tunda har na same ki tsaf kenan, malamin tsafta ya tsafga ƙarya ta ƙare boriya kai boka fakara o farkat ta Allah. Yanzu za ki ɗibi soyayya, za ki ɗibi lubayya, za ki ɗibi I love you, I like you, I miss you, I like you, I meet you, I komai da komai ya Allah. Yanzu ita ni ma ɗan sai an jima ko?
Haba haba, kai kuma baby, ya za ka min haka?
Ai inda ka godiya Inda ka godiya da fiddi to wani ta kayar.
Ya za ka raba ni? A.
Na gan ku ina gani kuka ga hago a wani mai askirim ya siya miki askirim, amma yanzu kice ba ki ƙaunar ina.
Wayo baby, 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 dan Allah baby, dan Allah ka taimaka min, ka yi haƙuri, ka yafe min.
Ke kuma fa? Eh, sai ki je can ki nemi bebin ki.
Haba baby, mu yaka da kai ba, kai ma ka san abin zolaya.
Ni ba bebin ki bane. Amma kika ci amana ta da gaggawa haka?
A zolaya.
A ki je ki nemi bebin ki kawai.
Wallahi zolaya. Dan Allah.
A ni ba zan iya ba kawai.
Baby, ka taimaka min, taimaka min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan ba wannan ba wancan. Kai, amma wannan gayan ya cuce ni. Ubangijin Allah ya tsine mai albarka. Wannan bare yi albarka ba, wannan dan tsinanniyan.
Kai kai Sadiq, ka ce akwai tasu za ta fashe, ka ce ba matsala, ai da mu za a daɗe din. A a a. Eh? Mama.
Kai Bello, ya kamata ka yi kanka faɗa. Ka natsu, ka san me kake. Ka ga wa'annan ƙawayen naka, ni ba zan hana ka mu'amala da su ba. Ba don komai ba, Allah ne ya haɗa ka da su. Ni ba zan raba ku ba, amma ka san me kake ciki.
Umma, yanzu ke ya kike so a yi yadda kike so, to wallahi umma ne muke alƙawari haka kawai za a yi.
Ba na son kana tafiya da mata a cikin gari ko akan hanya, ka ɗebo su da kai da su kuna tafi a hanya kuna rangaji ka kawo su gida. Ba na son haka. Duk macen da kake so ka turo ta ta zo gida, ko ka gaya mata ta zo gida ta same ka, ba zan hana ta ba. Kaga abokanan babanka idan suka gansu a hanya ko suka ganka da kai da su kuna tafi kuna rangaji a hanya, yana zuwa za su zo su faɗa masa. Kaga kuma ai ba zai ji daɗi ba. Ya zo cikin gidan nan ya zo yana ta bambam, yana ta tashin hankali. Wannan abu daidai ne? Ai ba daidai ba ne. Saboda haka ka taho da su, idan duk macen da take son ka za ta zo gidan nan, ka gaya mata ta zo gida.
Gaskiya ne.
Abin da nake so ke.
To yanzu umma kina so ki ce dai mu fita muna zuwa joyin minan minan ba kya so.
Akwai wacce bata san gidanku ba ne?
Na zama mai farin jinin yan mata, mai buhu buhu kenan.
Yawwa.
To shikenan, an jima maman Allah da ne muke alkawari ba yawo da mata a titi ko abokaina nan zan kawo su nan ya ishe mu. Wallahi umma shi yasa na fi son ki akan baba. Baba da ya zo ya ta faɗa ya ta faɗa. Amma na ji daɗi da wannan karamawa ne da ki ƙara da kika yi mun umma.
Na gode da fahimta ta.
Yawwa. Bari da je.
To a da lafiya.
Sai kin gani da wasu.
To Allah ya tsare.
Umma umma.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na kwana.
Lafiya.
An tashi lafiya.
Lafiya kalau.
Da masu wanka.
Alhamdulillah.
Dole kin gani mun girma, mun balaga, mun zama katotuwa gandan ganda. Kuma ba mu yi aure ba, shine muna neman sadaka, dole ki taimaka ki mana aure.
Kai yanzu ɗan Yarba auren da a taimaka ai ma?
Wallahi muna neman taimako, dole a taimaka mana.
Auren to mu yi wa kanmu mana.
Ke ba ki aure ba?
Mu ma muna zaune ba mu yi auren ba, bare mu zo mu ce za mu yi ma.
Wallahi mun roki Allah, mun roki Allah, amma yanzu ina ga layi ne bata biyo ta kanmu ba yanzu, wallahi shiru ne.
Ka shiga kasuwa ka je ka nemi kuɗi ka samu, sai ka je ka yi aure. Amma ba za ka zo ka dinga bin mutane kana cewa a yi ma aure ba.
Mu ba.
Kudi, mu talaka ne, ba kuɗi.
Ai shiga za ka yi, ka je ka wahalta ka samu, sai ka je ka yi aure. Ni ma da nake zaune ba auren ne da ni ba. Ne wa kaina mana.
Katuwa da ke baki shiga daga ciki ba?
Ban shiga daga ciki ba.
Mu dai sai mun shiga daga ciki, Allah ya ki mana aure Allah.
Kai ya haka za mu da kai?
Allah Ko ki mana aure ko mu su ban mana.
Ka ga hauka. To bari ka gani. Ni ne zan ma auren?
Ba ki mana aure ba.
Kai wannan irin daga ina kake ne?
Daga Ibadan.
Kawai ka zo ka ce sai an ma aure?
Sai kin mana aure ko mu su ban mana.
To mu mi wa kanmu mana. Ka ci ubanka ne. Mu ci ubanmu ko ka ci ubanka?
Kar ki zage mana.
An zage ka, mu ci ubanka, kutumar ubanka.
To sake mu.
Na ƙina sake ka. Aure za a yi maka ko?
Eh wallahi.
Haka ka ce ko?
Eh.
To ina zuwa, bari na zo, ina zuwa.
Wannan fa.
Wallahi in gaya ma, jiya na tsinto ta a hanya a bagas.
Ba laifi ta yi, amma kuma kai matsalar ka kafiya kwashe-kwashe ne wallahi.
Kai ka ji matsalar ka, kai ban ma sani ba ko bakin ciki kake mun, kana ga yarinya sai ka ce ita ta zano kanta, wa ya sani ma ko yar gidan Dangote ce.
A'a, ka ga ba zancen bakin ciki, shi yasa na ce ma ta yi. Kuma kai
Abokina kenan, ina tunanin ka manta da cewa wane ne ni.
Assalamu alaikum.
Hajjaji Makkatu. Ai in gaya ma, wannan bal ɗin nan da zo da ya doko ta.
Okay.
Kai Hajjaji Makkatu.
Shi kuma wannan waye?
Abokina ne, baki gane shi ba?
Ban san shi ba.
Abdallah.
Oh, ko ita ce Hajiya Safna ɗin nan?
Ni ce.
Ita ce mana.
Oh, masha Allah. Yau dai gani ga Hajiya Safna.
Ai kullum ina yawan bashi labarin ki, Hajja.
Lallai kam. Sannu, ya kake?
Wallahi lafiya ƙalau. Ya mutumin?
Wallahi lafiya lau.
Hajjaji Makkatu.
Jiya ina kiran wayanka kamar yi zafi zai kamar a kashe, wai ma ina ka je ne jiya?
Ai
A'a.
Hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.